أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ.
فأكرم به إذ يبتني من مشيد على سره إحسان وعدل ممرد، فكل مراد منه في قبضة اليد. صنوف المعالي أكملت لمحمد، فأدد ولو ضاعفت أداك لم تحسي. ثناء كأرف المسك إذ يتأرج، من الله أوفى ولله يأرج. سناه بآفاق العلا متبلج، سباه على مرق الهدى متدرج، إلى الغاية العليا على كل مقتسي.
Ce fa akrim bihi, kai mamakin girmansa. Akrim bihi sigatu ta'ajjubi, siga ce ta mamaki, wato kai mamakin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Iz saboda yabtani min mushayyaji, ginin da ya mai kwari, wato yayi gini mai kwari sallallahu alaihi wasallam. Wannan ginin nasa yayi shi ne ala sarhi ihsani, akan amudi wato fila ta ihsani wa adalin da kuma adalci. Nan ihsani ne ya tare ginin, nan kuma adalci ne ya tare shi. Mumarradi mai kwari, wato ginin da yayi ya kasa rusuwa. Ya zo ya rayu yana isar da saƙon musulunci shekara 23, ya koma ga mahaliccinsa. Wannan shekara 23 tasa yau ta gagari duniya. Duk duniya babu mai masoya kamar sa, babu mai mabiya kamar sa alaihi salatu wassalam, ba kuma mai makiya kamar sa. Ya fi kowa tarin makiya. Duk inda kafiri yake shi yake ki, aikinsa yake so ya ga ya rusa, amma aikin ba zai rusa ba, ba zai taɓa rushe ila qiyami sa'ati. Yace yayi gini mai ƙwari wanda ihsani da adalci suka tare ginin. Wannan yana yin wato kinaya cewa duk abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi, ihsani ya yi mana, adalci ya yi mana, bai zo don ya ji daɗi ba. A rayuwarsa gaba ɗaya bai ji daɗi ba alaihi salatu wassalam, ba hutawa ya ba, wahala ya sha sallallahu alaihi wasallam har ya koma ga mahaliccinsa. Amma ga shi a wannan wahalar da ya sha, ya yi ginin da duniya ta kasa rusa, sannan kuma duniya take amfana alaihi salatu wassalam. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ce fa kullu muradin minhu, duk wani abu da ake buƙata a gurin Annabi, ala qabdatil yadi, a dankin hannunsa yake, ba aljihu yake ba, ba sai ya sa hannu aljihu zai ɗauko ya baka ba. Duk abin da ka nema a gurinsa, abin a tafin hannu yake, kana tambaya mi koma kawai zai. Nan yana ishara zuwa yawan ihsani da kyauta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In dai ka zo gabansa ka roƙa, ka san komai a hannunsa yake, mi koma kawai zai alaihi salatu wassalam. Ya ce sunuful ma'ali, nau'o'in ɗaukaka, duk wata ɗaukaka nau'in ta kaza da nau'i kaza da nau'i kaza na ɗaukaka, kalolin ɗaukaka, rabe-raben ɗaukaka, ukmilat li Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an cika su ga shugaban halitta. In dai ɗaukaka ce tana gurinsa. Kowaye mutum, kowaye mutum in ya zo gabansa ba maɗaukaki ba ne, in ya zo gabansa almajiri ne, mai neman samun shiga ne, kowaye mutum. Shi yasa ya ce duk wata ɗaukaka an tattara an bashi sallallahu alaihi wasallam. Ce fa'addid, in za ka iya ka dinga irga ɗaukaka Annabi mana, ka dinga irga. Ya ce walau da abta, Da za ka ninka ƙidayar taka, lam tuhsi, ba za ka iya ƙididdige adadin ɗaukakan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai dai ka san iya abin da ka sani. In san sa za ka yi, wallahi sai dai ka iya abin da za ka yi. Wallahi in ka ga wani sai ka ɗauka kai ba kama kai a saka a cikin sahun masoyan annabi ba. In ka ga yadda wasu ke soyayyar su alaihi salatu wassalam, iya abin da za ka iya yi na soyayyar annabi alaihi salam sai dai ka zub da hawaye kawai. Baka san ma me za ka iya faɗa ba, baka san me za ka iya faɗa ba. Ka ga wancan yana wane wannan, ka ga wannan yana wane wannan, ka ga wannan yana wane wannan. Wani ma ya ce shi ba zai ma iya zuwa gabansa ba saboda kwarjinin, ce ba zai iya zuwa ba alaihi salatu wassalam. Wani kuma ganin yake kawai in ya je daidai yake da ya je ma ko'ina. Wani kuma haka yake ji. Ya ce sana'un, wannan yaban da muke masa, ka arfil miski, kamar ƙanshin almiski, haka yaban nan yake tai. Yana ishara ya zuwa ishiriniya. Ya ce ƙamshi fa take yi kamar ƙamshin almiski. Shi ma almiskin iz ya ta'arraju, lokacin da yake tashi ɗin da yake ƙamshi, ce haka ishiriniya take, muna yi tana ƙara ƙamshi. Ya ce minallahi Aufa. Ce amma fa duk wannan abin da muke faɗa na annabi alaihi salam, na wannan yaban, daga Allah muke samun madadi, shi yasa muke iya faɗa. Sannan kuma in mun yi yaban, wa huwa lillahi ya aruju, gun Allah da yake komawa. Mu samu taimakon daga Allah mu yaba annabi, in kuma mun yabe shi, yaban ya koma gurin Allah. Ya ce sanahu, hasken yaban annabi, bi afaqil ula mutaballi, gashi dan ya cika duniya, ya cika ta, ko ina yaban sa ake, ko ina yaban sa ake alaihi salatu wassalam. Kuma duk yaban da ake masa ba a ƙara masa komai, ba abin da yaban yake ƙara masa, sai dai a samu albarka kawai, amma ba dan a ƙara masa wani abu ba. Yaban mai yabo ba zai ƙare shi ba, haka sukan mai suka ba za ta rage shi ba alaihi salatu wassalam. Ubangiji ya riga ya gama ɗaukaka shi, ya gama kai shi inda zai kai shi, kullum ƙara shi yake, kullum gaba yake da shi. Haka mai suka yana yin suka, ba abin da suka zai wa annabi alaihi salatu wassalam. Kamar kare ne ya zo yana wa rana haushi, rana ta hudo, kare ne mata haushi ta koma, ba ya san ta. Ya ce sibahu, tasowar annabi alaihi salam, wato yanayin kuruciyarsa da tasowarsa, alamar kalhuda akan matattakalar shari'a daga tasowa. Shari'a ce matattakalarsa, ya taka wannan, ya taka wannan, ya taka wannan, matattakalar shari'a ya dinga takawa, mutadarriju, a hankali a hankali har ya taso, komai nasa shari'a ne alaihi salatu wassalam. Ya ce yana haka, yana haka, ilal gayatil uliya, har ya kai kololuwar shari'a, ya ƙure shirya gaba ɗayanta, ala kulle muktas, kan duk wani keɓantaccen mukami sai da ya ƙure shi alaihi salatu wassalam. Ba wata matattakalar girma da bai ƙure ta ba alaihi afdalu salat wa atammu taslim. Alhamdulillah, alhamdulillah.